ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 10 ga watan 4 shekara ta 2023. A jiya an yi taro na ƙaddamar da marayu, shi yasa jiya muka ce ba za a samu damar yin tafsiri ba. An tara marayu, da kuna nan da kun ga abin tausayi, yara ƙanana, wasu 'yan shekara 3, wasu shekara 5, wasu 7, wasu 8, masu girma-girma su ne masu shekara 10 zuwa 11. Ga su nan a tare iya kallonki, dukkansu mahaifinsu yana lahira, mahaifinsu yana kabari. Mu da muke raye ba dabara mu ba ne, ba wayan mu ba ne, Allah ne ya ga dama ya bar mu tare da 'ya'yanmu. Ashe mu kuma mu tsaya mu kalli rayuwar waɗannan marayu mu taimake su, Allah sai ji tausayin 'ya'yanmu mu ma lokacin da za mu shiga kabari. Dan dai kabarin nan dole ne za a shiga, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, ko mun shirya ko ba mu shirya ba. Wacce take bugun ƙirji tana ba wacce ta isa ta shigo mata gidanta, ita kare za ta zauna, ita kare ta zauna a cikin mahaifiyarta. To kada ta damu, akwai kabari, ita kare za ta zauna a ciki, bata daɗe ba ta yi kaman shekara. Abin da ban tausayi ƙwarai da gaske. Wasu iyayen marayu ana ba su tallafi suna kuka. Abin da aka raba jiya, an raba wa marayu shinkafa buhu 1,500 da turamen zannuwa da atamfa 1,500. Sannan an bai wa marayu 1,500, kowa an ba shi naira 5,000 saboda kuɗin ɗinki da ɗan abin da zai sai takalmi. Za ka ga wata uwar marayu tana da maraya biyar ko shida, ta zo ta karɓi shinkafa buhu 6, ta karɓi turamen zannuwa da abin da ta ce ita sanda uban yaran ma ke da rai ba ta taɓa ganin wannan a gidanta ba, balantana yanzu da baya nan. Lalle al'umma musulmai sun tuna da su, sun taimake su, kuma ba wasu suka ba da wannan gudunmuwar ba, ku da sauran bayan Allah ku ne kuka bayar. Ina muku addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya wa dukiyar ku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tsare muku mazajen ku. Idan muguwar kishiya mai zuwa gidan boka za ta shigo gidanki, kar Allah ya bata sa'a. Allah ya sa da mijinki ya ganta, ya ganta baki kiran kamar bayan tukunya matsiyaciya. Idan mijinki zai je gidanta, Allah ya sa ya matan ka ya dawo ɗakinki. Wannan shine addu'a da muke muku. Allah ta ba a gama aikin ba, har yanzu aikin akwai saura. Abinda muka tara a kwanaki 17 na watan Ramadan ɗin nan, gudunmuwar da muke nema a nan wajen tafsiri, an tara kuɗin da ya kai naira miliyan 40 da ɗari ɗaya da dubu ɗari da saba'in da biyar. Naira miliyan 40 da naira 175,000 abinda aka tara. Kwamiti ta kashe abin da ya kai miliyan 38 da wani abu, tana da sauran miliyan 1 da wani abu a cikin akawun ɗinta. To amma a yanzu haka muna da budget da ya saura da ba mu karisa ba, wanda in Allah ya da ƙarfin Allah muna so kamin watan Ramadan sai mun kammala. Shugaba Sheikh Bala Lau ya ce in ma mun gagara kammala, wato zai san yadda zai samu abin da za a cikata, sai an cikata wannan budget ɗin in Allah ya yarda, ko aljihunsa sai ya cikata. Budget da muke da shi da ya saura, bara mun sa maraya guda 100 makaranta. Maraya guda nawa? Guda 100. Marayu guda 100 nan kowanne an sa su a public school, ana kashe musu da uniform da abin da ya shafi littattafansu. Kowane maraya za a kashe masa naira 50,000 a shekara.
Saboda haka su 100 abin da za a kashe musu naira miliyan 5. Mun yi budget a taimakon da muka samu na bara kuma mun biya musu. To yanzu bana sabon abin nan ya taso, shine za su wuce zuwa aji nawa? Zuwa aji biyu. Za mu ƙara biya musu na shekara ɗaya da shi ma ya kai naira miliyan 5. Sannan kuma mun yi sikirinin, mun tantance sabi guda za mu biya kuɗin makarantarsu ya kai naira miliyan 6. Ina fata fahimci wannan. Idan an biya musu 50,000 50,000. Bayan wannan akwai marayu da muke so mu aurar. Bara mun aurar da marayu mata guda 20. A wannan masallacin aka yi taro gangami daga ko'ina. Shugaba Sheikh Balalo da kansa ya zo ya jagorance mu a wajen wannan aiki. Marayun nan guda 20 kowace an aurar da ita. Bayan 'yan abubuwan da aka saya mata ɗan daidai gwargwado, kuma an bata kuɗi naira 300,000 ta je ta ɗan yi wa kanta kayan ɗaki. To an yi taro a nan gurin. Abinda muka yi bajetin a wancan lokacin naira miliyan 6 domin aurar da wa'annan marayu guda 20. Wannan karan ma muna so mu ƙara aurar da marayu guda 20. Marayun nan guda 20 da ba a aurar da su ba, da haizu suna nan suna yawo a titi. Ga samarin da ke son su amma kuma ba yadda za a yi auren, abin ya gagara. Wanda barin haka ya ci gaba da ɗorewa shi yake kawo ɓanna ta fara faruwa a cikin al'umma. Ga saurayi an samu aure ya gagara, rijiya ta bayar guga ta hana. Wannan shine matsalar da ake samu. To wannan karan ma in Allah ya da muna so mu aurar da su, saboda haka muna da budget da ya kai naira miliyan 6. Sannan akwai iyayen marayu da ake ɗan yi wa training, a ɗan koya musu sana'a. Idan aka ɗan koya musu sana'a da za su ɗan iya riƙe marayunsu, domin ba daga yanzu ne suke da buƙata kawai ba, a shekara gaba ɗaya suna da buƙata. An ɗan koya musu sana'a aka ba su ɗan jari, shi ma abin zai ɗan farfaɗo a ƙara. Wannan ya sa muna da gibi na bajet da ya kai wajen naira miliyan 20 da muke fata in Allah ya yarda mu haɗa su su ma kamin ƙarshen wannan wata na Ramadan, domin daga an gama Ramadan mu ci gaba da wannan aiki. Muna addu'a Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi. Ku ta aiki na alkhairi, Allah ba zai daina baku alkhairi ba matuƙar ba ku daina aikin alkhairi ba. Ku ta aiki na alkhairi, kada ku daina. Da shi Allah zai tsare mana ƙasarmu, da shi Allah zai tsare mana ƴaƴanmu, da shi Allah zai tsare mana zuri'anmu, da shi Allah zai tsare mu daga kowane irin bala'i. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara ba mu dama mai ta wannan aiki. Allah kar ka hana mu daman yin wannan aiki har ƙarshen rayuwarmu. Allah kana da ikon da zaka ƙwace wannan aiki daga hannunmu ka ba wasu. Ya Allah kar ka ƙwace, ka bar mana mai ta har mu mutu. Allah ka samu cimma addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da albishir da yayi. Manzon Allah ya albishir wa duk wanda ya taimaki maraya cewa za su yi maƙwabtaka da shi a aljannar firdausi ran tashin alkiyama. Wani daɗi yafi a ce a aljannan ma kana firdausi, a firdausin ma kana GRA, a GRA ma kana maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga gidanka ga gidan Annabi. Wata za ta ce to ai makwabtan za su yi yawa. Ba haka lamarin yake ba. Gidan Annabi girma ne da shi, yadda duk wanda ya taimaki maraya za a samu inda za a jingina katangarsa ya maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a samu inda za a dan raba nawa, a raba na alarama. Ke ma in kin taimaki maraya da mai gidanki a dan rabo ku, haka za a dan rarraba mu gaba ɗaya. In manzon Allah ya fito mu ne masu fara ganin sa a cikin aljanna. Allah kai tabbatar mana da wannan. Alarama ina muka kwana?
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Yau za mu shiga sabuwar sura. Za mu shiga sabuwar sura. Sura ana kiranta Suratul Zumar. Suratu Zumar. Wasu malamai na kiranta Suratul Guraf. An ambaci Zumar a cikin sura, shi yasa wasu malamai suka kira ta da Suratul Zumar. An kuma ambaci Guraf a cikin surar. An ambaci Zumar a inda aka ce wasiqal ladzina kafaru.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات
Aka ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, an ambaci kalmar zumara, shi yasa aka kira ta da suratul zumar. Har yanzu a cikin surar akwai ayar da Allah ya ce wasiqal ladzina taqaw.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم.
Na'am.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Kun ga Adamu aka ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, to shi yasa sai aka kira ta da suratul zumar. Wasu malamai sun kira ta da suratul guraf saboda akwai inda Allah ya ce lakinal ladzina taqaw.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Min fawqihim gurafun, wannan kalma ta guraf shi yasa wasu malamai suka kira ta da suratul guraf. Sura ce da take karantar da tauhidi, sura ce da take karantar da ke tsoron Allah, take karantar da ke risala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sura ce da za ta karantar da ke abin da ya shafi sakamako a ranar tashin alkiyama, mutanen kirki da sakamakonsu, mutanen banza da sakamakonsu. Sura ce da za ta nuna maki girman Allah da ƙarfin ikonsa da ƙudurarsa da fawarsa da ƙarfin mulkin shi. Malamai duka sun yi tufaki cewa wannan sura ce makiya, sura ce makiya. Abinda muka fi sani a al'adance shine surar da aka saukar a Makka. Na'am, idan aka ce sura makiya, abinda ake nufi nazalat qabla al-hijra, an saukar da surar kamin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Duk surar da aka saukar, amma sanda aka saukar da ita Annabi bai hijira daga Makka ya koma Madina ba, to wannan sura ana ce mata makiya. In aka ce sura madaniya, ba wai ana nufin lalle a Madina aka saukar da ita ba. Abinda ake nufi nazalat ba'da al-hijra, an saukar da ita bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma ina? Ya koma Madina. Wannan shi yasa surorin suka zama makiya da madaniya kawai. Da kowace sura ana kallon ina aka saukar da ita, kowace aya ana kallon ina aka saukar da ita, to akwai surori da ayoyin da ba a Makkan aka saukar da su ba, ba a Madina aka saukar da su ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam watakila yayi tafiya zuwa Tabuka, aka sauko masa da surori, sura ko aka sauko masa da ayoyi, to ba za a kira surar Tabukiya ba. Sai a duba ga kamin ya hijira ne ya je Tabukan, shikenan ta zama makiya. Bayan ya yi hijira ne ya je Tabukan aka saukar, shikenan ta zama madaniya. Tana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Taif, kamin ya je a hijira ne ta zama makiya, bayan hijira ne ta zama me? Ta zama madaniya. Kai da a ce kamin a hijira wata larura ta kai Annabi Madina aka saukar masa da sura a Madina, ba za a kira da wani dalili zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso daga Madina ya zo ina? Ya zo shi Makka, sai a saukar masa da sura. To wannan sura ba za a kira ta me ba? Ba za a kira ta makiya ba. Me za a kira ta? Madaniya za a kira ta. Ban sani ba ko an gano wace sura ce makiya, wace sura ce madaniya. Amma Abdullahi dan Abbas ya ce a cikin surar, duk da cewa sura ce makiya, akwai ayoyin da madaniya ne, akwai ayoyin da an saukar da su ne kamin hijira, amma Allah ya ba da umarni a rubuta su a cikin sura. Wasu ayoyi ne wannan? Akwai ayar da Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله
To ita wannan ayar Abdullahi dan Abbas zai ce ita madaniya ce. Da kuma inda Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Ita kuma ma wannan ayar da ayoyi shida da suka biyo bayanta, malamai suka ce su ma ayoyi ne mai ayoyi ne madaniya, don cewa a cikin surar suke. Idan mun zo cikin karatu mun zo kan ayoyin, za ku gane hikimar da yasa ayoyin suka zama madaniya. Allah ta'ala ya samu dace. Aya ta farko sai Allah madaukin sarki ya fara da magana kan Alqur'ani mai girma. Allah ya ce shi wannan Alqur'anin da ke hannunmu to tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Shi wannan littafi da ke hannunmu, Allah ya ce saukake ne daga wajen Allah, wanda shi Allah shine al-aziz, mabuwayi, wanda ya gagara, ya fi ƙarfin kowa, ba mai iya karawa da shi, sannan al-hakim, mai hikima. Sura ta fara ba da shaidar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene shaidar manzancin? Cewa wannan littafin da ya zo da shi lalle ba annabi ne ya kirkiro littafin ba. Wannan Qur'anin da annabi ya zo da shi ba annabi ne ya rubuta shi ba, ba tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, a'a, saukarwa ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Kuma Allah nan shine al-Aziz, ya gagari kowa. In ka ce ba za ka yi aiki da littafin ba, ba za ka yi aiki da karantarwar littafin ba, za ka yi faɗa da littafin, Allah zai iya karya ka. Sannan kuma Hakim, Ubangiji mai hikima ne. Duk hukunce-hukunce da dokoki da ke cikin littafin dokoki ne waɗanda suke akwai hikima a ciki, akwai adalci a ciki, babu zalunci a cikin dukkan dokokin da suke cikin Alkur'ani mai girma, saboda mai hikima ne ya saukar da su. Wannan shine matsalar da ake so yanzu a wanke kwakwalen mata, a nuna musu Alkur'ani mai girma azzalumin littafi ne, Alkur'ani mai girma ya danna haƙƙinsu, Alkur'ani mai girma ya ci amanarsu, Alkur'ani mai girma ya fifita maza a kansu, Alkur'ani ya yi menene. Akwai wasu na nan arna an tanada su, aikin su kawai bincike a Qur'ani da tuhumar Qur'ani da zarginsa, ko kuma mata a ta dora muku a kwakwale. Na taba gaya muku wata makarantar mata da aka gaishe na je na wa'azi, sai wata ta ce tana da tambaya bayan an gama wa'azi. Na ce mai tambayan? Ta ce Allah gafarta malam, kullum kuna magana musulunci na akwai adalci, amma ni akwai gyare-gyare da kurakurai da na gano a ciki. Na ce lalle kin girma, yanzu ke hakin gano kurakurai da gyare-gyare? Ta ce a to ai malam sai a saurara aji. Na ce to ina saurare, menene matsalar? Ta ce to Allah gafarta malam, ya za a ce idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya maza da mata, idan an zo rabawa ba za a raba ya adalci ba, sai a ce mace a bata rabin abin da aka ba namiji. Dan me ba za a samu gender equity? Ko ya kamata a samu gender equity? Na ce to naji, sai me kuma? Ta ce eh, akwai wani abu da shi ma ban gamsu da shi ba. Na ce menene? Dan me za a ce namiji zai iya sake mace amma mace ba za ta iya sake shi ba? Zai ce nasu ya kamata kai ma mu ma ba mu dama ya zama mu ma we are at liberty. Idan ya baki haushi ki ce na sake ka, what is there? Na ce to naji, sai me kuma? To Allah gafarta malam, shi wannan ma shi fi kowanne ba ne haushi. Wai namiji shi zai yi auren mata guda huɗu, amma ita ba ta da dama sai dai ta aure namiji guda ɗaya. Ya kamata kuna yadda kuna zaune lafiya, zai bushi iska ya maka amarya, kai ma sai ka ƙyale shi, nan da ka bushi iska ka masa ango. Kun ga wannan tunani ne irin na bature aka dora mata a me aka. Na ce eh, na ji Qur'ani ya ce yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في
Na ce to nan da Allah ya ce li zakari mislu hazil unsa ne, kika ce ba ya adalci ba. Ta ce to ina adalci yake? Na ce to hakan shine adalci. Saboda me? Na ce to saurara, kaddara yanzu mahaifinki ya rasu ya bar ku ke da yayanki, Da ya rasu kuma sai ya bar naira 30,000. Sai musulunci ya ce yayanki a bashi 20,000, ke a baki 10,000. Ba shi ne lizzakari misul hazin unsa ne ba? A nan da kika ce an yi zalunci. Ta ce ya kamata a raba, a yi sharing equally. Na ce to bai ci shari'ar da musulunci da yake addini ne mai hikima. Abin da ya sa musulunci ya ce a bashi 20,000, Allah ya kalli expenditures nasa ne, sai ya determine masa higher income. Ke da aka ce a baki 10,000, an kalli expenditure naki ne. Daga nan da aka bashi 20,000, ke aka baki 10,000, sai musulunci ya ce ke 10,000 naki ki ɓoye. Shi kuma daga ranan a cikin 20,000 ɗin sai dinga ciyar da ke, ya ciyar da kansa. Mu ɗauka bayan an yi wata 6 ya kashe naira 5,000, saura nawa? 15,000. Ke kuma kina da nawa? 10,000 ki tana nan intact, baki kashe ko kwabo ba. Sai kika ce za ki aure, shi ma ya ce zai yi aure. Mijin da za ki aura, ke za ki ba da sadaki ko shi zai kawo? Ta ce shi zai kawo. Na ce sai kika ce sadakin ki 20,000, sai aka baki 20,000, sai kika haɗa. Yanzu kuɗin ki nawa? Ta ce 30,000. Na ce shi ma matar da zai auro ta ce sadakinta 20,000, yana da 15,000. Yanzu wani hali yake ciki? Sai ya nemo cikaton bashi na naira 5,000 ya ba da, kuma bai da kokwabo. Na ce ke mijinki aka ce daga ran da ya aure ki har yanzu 30,000 ɗinki kar ki taba, ya gina miki gidan da zaki zauna da ɗakin da zaki zauna, ya siya miki shinkafa, ya wuce fane, ya kawo sabulu, ya kawo omo, ya kawo kuɗin wutar lantarki ya biya, ya biya kuɗin ruwa, ya siya miki data, ya baki kuɗin anko, ya ke yar amure ce kai kuɗin ki hanzu 30,000 suna ɓoye. Shi kuma ana bin shi bashin 5,000, yawo amarya aka ce daga yau ya ɗauki gatari ya je ya faskare ya samu abin da zai ciyar da ita. Na ce tsakaninki da Allah ke aka yi wa gata ko shi aka yi wa gata? Ta ce a malam da ban gane wannan ba, na yadda wannan ba zalunci aka yi ba. To amma dan me za a ce ya auri mata huɗu? Nan kuma menene a ciki da ni ba zan auri guda huɗu ba? Na ce to na ji, kaddara musulunci ya yadda ke auro mata guda huɗu, su yi timetable, yau wannan ya kwana a ɗakin ki, gobe wannan ya kwana, jibi wannan ya kwana, gata wannan ya kwana, citta na farko ya dawo, masoro na dawo, ana rotating. A kwana tashi sai Allah azarta ki da ciki, kika samu ciki. Idan kika haihu dan nawaye a cikin wayannan mazajen guda huɗu? Ta yi shiru ta ce a ba san uban shi ba. Na ce zake kin yadda ki haifi dan da ba san uban shi ba a duniya? Na ce to amma ni idan na auri mata guda huɗu duk suka ɗauki ciki rana ɗaya, suka haihu rana ɗaya, ƴaƴan nawaye? Akwai complication? Akwai rikici? Na san wanda matansa guda huɗu duka suka ɗauki ciki, kowace kuma ta isa haihuwa, kuma suka rinka haihuwa da daddare. Da ya ji kukan jariri sai danna da gudu, ya faɗa wannan ɗakin, sai ya ce a ba nan ba ne, sai ya wuce da gudu ɗaki na gaba, saboda kowane ɗakin ana iya haihuwa. Amma duka 'ya'yan nawaye? 'Ya'yan nashi ne. Akwai matsala? Ke ke ɗaukar ciki, babu dama a miki mazaje da yawa, saboda za a haifi ɗa a shiga rikici, za a haifi ɗa a samu tasku. Ta ce to ko ya aure ɗaya mana a zauna lafiya. Na ce nan ma ba za a zauna lafiya ba. Saboda mene? Ce saboda ku matan kun fi mazan yawa. In kowane namiji ya aure mace ɗaya a Najeriya, sai an samu mace sama da miliyan 20 da bata da miji. To su kuma ya za a yi da su? Kasuwa za mu kai mu siyar ko a tukunya za mu samu dafa? Ya za a yi da su? Ko da ke saboda muguwa ce, tunda da yake kin tsira kowa ma ya ta kanshi, baki da ƙanne, baki da 'ya'ya, baki tausaya musu. Mazajen 'yan kaɗan ne, shi yasa su ake ta kashewa kullum. Ana barin mata. Je ki jihar Neja, je jihar Kaduna, je Zamfara, je Katsina, je Sokoto, je Kebbi, ki ga abin tausayi. Je sansanin gudun 'yan hijira, ki ga mace sama da 1000 ba mai miji, duk an kashe mazajensu. Ya za a yi da su? Saurayin da bai taɓa aure ba ne zai aure su? Ko wanda yake da mata ne zai ƙara? Ya za a yi? Ko mutane ku duba, sai kin samu mutum 10 da ubansu ya mutu amma uwarsu tana nan, kamin ki samu guda biyu wanda uwar ce ta mutu uban yana nan.
Kowa kika tambaya da ubansa da uwarsa wa ya fara mutuwa, za a ce miki uban ne ya fara mutuwa. Ana samun uwar ta fara mutuwa amma ba yawa. Ku mata ma automatically da kun aure miji kawai ku riga kun zartar shi zai fara mutuwa ya bar ku. Shi yasa ake fara rikici, ana yanzu da ta Allah ta kasance wacce ita ke da 'ya'ya kaza kaza kaza, ita za ta kwashe menene menene, ke kina nan kin yi shekaru kaza kaza a banza, yau ta Allah na kashewa tana faruwa. Wannan ƴar yarinya da ta shigo ko shekara 3 ba ta yi ba ta haifi 'yan tagwaye maza, ita za ta wawashe wannan babban gidan, menene menene, da ta Allah ta kasance. Da kaji mata suna magana sun ce in ta Allah ta kasance to mijin ne zai mutu ba ita za ta mutu ba. Ƙarya nake. Ku a program ɗin kuma maganan ku riga miji mutuwa ba ta taso ba. To mazajen suna ta mutuwa, ya za a yi? Duk duniya ƙasa ɗaya ce mata suka fi maza yawa, ita ce ƙasar Indiya. Duk duniya. Me yasa ƙasar Indiya mata suka fi maza yawa? Ba sa son haihuwar 'ya'ya mata. Abin nan ba sa son haihuwar 'ya'ya mata, eh, shi yasa abin nan maza suka fi mata yawa. Duk duniya Indiya ne kaɗai maza suka fi mata yawa. Ban sani ba ko an gane gyaran da Allah rama yake mana. Me yasa maza suka fi mata yawa a ƙasar Indiya? Saboda ba sa son haihuwar 'ya'ya mata. Da mutum matarsa ta yi ciki zai je asibiti a yi sikanin a gane ɗa namiji ne ko mace. Idan namiji ne daga ranar za a fara fati, in mace ce nan take za a yi abortion a ɓarar da ciki. A shekara Allah kaɗai san jirajirai mata miliyan nawa ake ɓarar da su saboda ba a san haihuwar su. Wannan ne yasa maza suka fi mata yawa a ina? A ƙasar Indiya. Su Zakir Naik suna nan suna ta wa'azi. Ashe musulunci adalci ku ya taimaka. Ala gafarta malam, to me yasa ne ba zan sake shi ba? What is difficult there? Idan shi zai iya cewa ya sake ni. Na ce da barin tambaye ki, da zai aure ki, ke ke zuwa gidansu fira ko shi ke zuwa gidanku? Ta ce shi yake zuwa. Na ce in an yi fira an gama, ke ke bashi kuɗi ko shi yake baki? Shi yake bani kuɗi. Kwanan daga wata yarinya ta yi rubutu a Facebook, tana magana a Facebook, ta ce tana cewa Allah ya saka maza da alheri. Wai maza ya kuke ji ne kan idan kuka kashe wa mace naira 10,000, saurayi ya kashe wa yarinyar da zai aura naira 10,000, wai ya yake ji? Ta ce yau saurayin ta ya kawo ziyara gidansu, ta kashe 1,500, ta masa taliya da ɗan tantagwashi, ta ɗan saya masa drinks, ta kashe masa 1500, ba 2,000 ba, 1,500. Ya cinye ya tafi bai bata koko ba. Ta ce ranar ba ta yi bacci ba saboda bakin ciki, ji take kawo ba ta taɓa yin asara irin ranar ba. Amma shi ya sha ya ɗauki 10,000 kyauta ya bata. Mace ce za ta ciwo bashin naman miya, mijin bai nan, ta yi abinci ta cinye kuma ta rubuta masa shi take bi bashi. Da kuɗinta ta ɗauka ta je ta siyo ta cinye, amma sai a rubuta masa a ce cikin bashin da ake bi shi an karɓo naman, bai na fa karɓo naman miya, ita ta karɓo kayata ta cinye kuma da kuɗinta ta sa ta siyo, wai amma kuma sai an biya ta kuɗinta. Kai mata akwai yan amore. Na ce da aka zo auren waye ba da sadaki? Ta ce mijin ne ya ba da. Waye kayan aure? Ta ce mijin shi ya kawo akwatuna. Waye buga katin aure? Mijin. Waye kawo motar ɗauko amarya? Mijin. Waye gina ɗakin da za ta zauna? Mijin. Wake cefane? Mijin. Wake biyan kuɗin ruwa? Mijin. Wake biyan kuɗin wuta? Mijin. Wake biyan kuɗin makarantar yara? Mijin. Wake mijin. Mijin. Na ce kuma sanan dan ke ce criminal, kuma sai zama ke ce za ki sake shi? Duk shi yake wannan aiki. Ai da Qur'ani ya bashi power, ba haka ya bashi power ba. Da ya ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Ai da ya ce maza su aka ba power, suke da shugabanci a cikin gida, suke da ikon su sake. Cikin dalilan Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, na ba su wannan power saboda su suka kashe kuɗi. Ke kwandala baki kashe ba, iyayenki ne suka sha wahala, ba abin da kika yi, ba abin da kika yi. Ran da aka kawo ki ba lulluɓe kanki kika ce ba za a buɗe kan ba sai an ba da kuɗi. Ƙarya nake? Ba yin wani abu shi buɗan kai.
Me ake yi da za a buɗe kan amarya? Wai kan ma sai an ba da kuɗi sannan a buɗe shi. Kuma ba za ta je gidan mijin da kafa ba ko da unguwarsu ɗaya, sai an kawo me? Sai an kawo mota. Motocin ma ita sa sharɗi da kika san a Sahihul Bukhari aka gani. Kusan bidiya ta samu gindin zama har da yan sunnoni da musabai ake mata. A ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ina aka taɓa yin haka? Ai su adda su ana haɗa su a mota guda ɗaya ne. Sannan su bridesmaid su mota daban ake saka musu. Sannan wace su wane ne, su wane ne, to su ma ba a haɗawa da wasu, su ma mota daban ake saka su. Sannan su wane ne, wane ne, wai har wani akwai wace ita ƙwararriya ce har ta san yadda tsarin yake da sunnonin harkar da mustahabban harkar duk ta san su, ita take ba da tsari. Duk a gama wannan ko musulunci ya ce ki sake shi, ke ma bai kula gaskiya ba. Sannan kuma Qur'ani ya san hankalinki yana da rauni. Ita mace ko tana son ka za ta iya sakin ka, ba abin da ya dame ta, saboda bata kashe kuɗi ba, bata wahala ba. Da an ba ku dama ku sake miji, wallahi akwai wacce a rana ɗaya za ta saki mijinta sau 30, ba abin da ya dame ta, in sama da ƙasa za ta haɗu. Sai dai daga baya ta zauna kuma ta yi ta kuka, amma tuni za ta sallame shi. Man malakal bilada bi ghairi harbin yahunu alaihi taslimul biladi. Duk wanda ya mallaki gari ba tare da ya yaƙi ba, to cikin sauƙi zai iya miƙawa. Tunda ba ta wahala ba, to cikin sauƙi za ta iya mai, za ta iya rusa auren, babu abin da ya dame ta. Mata ka ce za ta ci kwalaka, ta ce sai ka sake ta, ka ce ki haƙuri da Allah, menene ba za mu iya gyarawa ba? Ni billahi lazi ban yadda ba, dole ka sake ni, ni kawai ka ban lafiya. Ya ce haba, yanzu ba kya jin kunya? Yanzu da su baba da su Alhaji sun san abin da kike yin nan za su ji daɗi, to su za su zauna mun a gidan? Ko an gaya maka cewa su suka zauna da ni a gidan? Billahi lazi in dai kai ɗa ne a wajen uwarka ka sallame ni, to me ya kawo maganar uwata a cikin harkar nan kuma? Abin da ni da ke ne za mu iya fahimta juna. Ni fa na gaya maka, ba wai dama ni nace ina son ka ba, to ban son ka, ban ƙaunarka, ban san mai son ka, ko a kafa aka ɗaura mun zan since a gudun fanfalaki ma kar Allah ya sa mu kiliya. Da ka ce to shi ke da na sake ki, kuma sai ta ɗora hannu aka, Allah ya isa ka ci amana ta. Ƙarya nake baya faruwa? To da wannan rashin hankalin nake za a baki makullin saki? Duk abin da kuka ga Islam ya zo da shi adalci. Kar ku yadda wani bai hude ya ɗura muku wani tunani a cikin kwakwalwarku. Islam shine addinin da fi kowanne adalci a duniya. Ku je Europe ku ga yadda mata ke rayuwa, wallahi sai kun tausaya musu. Yancin ya zame musu bala'i. Institution na aure ya ruguje gaba. Daga wajen Allah mabuwayi kuma mai hikima. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Sai Allah ya fara da doka wacce ta fi kowace girma, ita ce doka ta tauhidi, aqida, kada ta Allah madaukin sarki da bauta. Ya ku bayin Allah, duk laifin da za ku je wa Allah da shi lahira, ka ku je da laifin shirka. Daga sanda ka je wa Allah da shirka, lamari ya lalace. Daga sanda kika je wa Allah da shirka, kin shiga bala'i, ba a iya gyarawa. In duk duniya dangin ki ne, sai kin je wutar jahannama. Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitab. Ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle mu mun saukar da wannan littafi zuwa gare ka, littafin Alqur'ani mai girma. Mun saukar da shi kuma bil haqq, da gaskiya, ba da wasa ba, in ji Allah. Ba magana wasa ake ba, da gaskiya ake. Me yasa aka sauka maka da wannan littafi? Ƙa'ida ta farko, fa'budillaha, kai karan kanka, kai annabin, ka bauta wa Allah, mukhlishan lahu din, kana mai tsarkake addini zuwa gare shi. Dokar tauhidi Allah ya fara daga kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mun shiga cikin suran za ku gane girman tauhidi da hatsarin rashin tauhidi. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه
Allah madaukin sarki ce ala, kowa ya dawo da hankalinsa, kowa ya saurara. Litambi Allah ya ce lillahi dinul khalis, tsarkakakken addini na Allah ne. Allah bai karɓan addinin da akwai shirka a ciki. Shirkar kuma ko da a cikin niyya ka yi ta, wannan addinin Allah bai karɓa. Da wannan malamai suka ce niyya ta zama wajibi a cikin kowace irin ibada. Niyya ta zama mai wajibi. Yayin da za ka yi sai ka yi niyyar ibada ce za ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Shine alalillahi addinul khalis. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullah, ni ina da ƙoƙarin yin aikin addini kuma ina yi don Allah, amma ina so mutane su ma in sun dan gani su dan yaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai karɓan aikin da aka hada shi tare da wani. Kana son Allah ya yaba, kana son wani ya yaba, to ka hada Allah da wani a cikin aikin, bai zama dinul khalis ba, Allah ba zai karɓa ba. Amma ba laifi ne ke aikin ƙwarai mutane su yaba ba, alhali ba ke kika sa su ba, ba ra'ayinki ba kenan. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum yana yin aiki shi dan Allah, sai ko mutane suke ta labarin suna ta taɗin suna yabawa, ya shafi aikinsa? Manzo Allah ce bai shafi aikinsa ba. Wannan ajilu bushral mu'min ne, albishir ne na Allah ya fara yi wa mai imani, mai imani ya gane shi mutumin kirki ne. Shine Allah ya fara yi masa albishir tun daga nan duniya, ba laifi ba ne. Amma ki yi don mutanen su yaba, to nan ne matsalar take shigowa. Kana yin sallar nafila tsakaninka da Allah, sai wasu suka zo suka same ka suka gani, sai suka je suka ba da labari, kai ka aike su? Ba kai ka aike su. Wannan bai taɓa ladarka ba, bai taɓa ladarka ba. Saboda me? Saboda kai kayi danwa, kayi ne don Allah madaukakin sarki. An gane wannan? To amma shi wannan yana sallah nafila ne, bayan ya gama yayi sallama, aka ce kai kana da ƙoƙarin sallar nafila, ya ce wa ma zalika inni sa'imu, ya ce akwai abin da ba ku sani ba ma, ba nafila ce kawai ba, kuma azumin nafila nake. Wannan ba sai ya faɗa maka ya ce shi a rubuta masa zero ba. An gane karatu? Duk addinin da Allah zai karɓa sai addini khalis, tsarkakakke, ba shirka, kuma an yi addinin dan Allah, shine dinul khalis. Sai Allah ya ce wallazina takazu min dunihi awliya, waɗanda suka riƙe waliyai kuma bayan Allah, suka riƙe wasu waliyai suna bauta musu. Idan kana magana da su za su ce maka ai ba su yarda da Allah ba ne, sun yarda da Allah kuma sun yarda Allah ne ya kamata a bautawa. To amma me yasa kuka riƙe wayannan waliyan? Sai su ce ai ba komai yasa muke bauta musu ba illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, saboda su manya manya ne sun fi mu kusa da Allah. To maimakon mu bautawa Allah kai tsaye, shi yasa muka biyo ta wajen su a matsayin tsani, su ne waɗanda za su kusantar da mu da Ubangiji. Wannan tun zamanin manzon Allah haka ake fara har zuwa yanzu. Sun bauta wani Allah, amma wai suna ganin cewa wani Allah ne zai kai su kusa da wa? Zai kai su kusa da Allah. Wa ya gaya miki kina da bukatan wani ne zai kai ki kusa da Allah? Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki kina bukatan wani tsani da zai kai ki kusa da Allah? Allah ya fi kusa da ke fiye da wannan ɗin. Sahabbai sun hau kan abun hawa suna ambatan Allah da ƙarfi. Manzon Allah ya ce ku sauƙaƙa wa kawunanku, ba kurma kuke kira ba, ba bebe kuke kira ba. Allahn da kuke kira ya fi kusa da ku fiye da wuyar raƙumar da kuke zaune a kanta. Mutum yana zaune a kan raƙuma, Allah ya fi kusa da shi fiye da wuyar raƙumar da yake kan raƙumar. Wa ya gaya miki kina da buƙatar wani ne zai zame miki tsani? Tsani shine ki riƙe kyawawan ayyukanki. Tsani shine lullubinki da zai kai ki kusa da Allah. Tsani shine karatun Qur'ani ki da zai kai ki kusa da Allah. Tsani shine sallar nafilaki da zai kai ki kusa da Allah. Tsani shine sallar farillaki da kika kiyaye. Tsani shine wannan azumin da kike yi. Tsani shine wa'azi da kike sauraro. Tsani shine biyayya da kike yi wa mijinki. Tsani shine tarbiyyar 'ya'ya da kika riƙe. Tsani shine zumunci da kika riƙe da 'yan uwanki. Waɗannan kyawawan ayyuka su ne tsanin da za su kai ki kusa da Allah. Ba wani ƙato da aka ce wai shi ne zai kai ki kusa da Allah saboda shi waliyi ne. Waliyi waye naɗa shi ya ce shi waliyi ne? A Ƙur'ani aka ga sunan shi ko a Sahihul Bukhari ko?
Ko a Sahihu Muslim ai na ga sunan shi. Shine ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kafiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki bari da su a garin Makka akai ta bala'i, ba wai ba su san Allah ba ne, ba wai ba su yarda da Allah ba ne, sun san Allah, sun san akwai Allah, sun yarda, sun san Allah ya kamata a bautawa, amma suna ganin su ba su kai su bautawa Allah kai tsaye ba, sai sun bi ta hannun Lata, sai sun bi ta hannun Uzza, sai sun bi ta hannun Hubal, sai sun bi ta hannun Manata, sai sun bi ta hannun waɗannan manya-manyan gumakan. Su kuma gumakan su za su kai su kusa da Allah. Su sun riƙe gumaka, kai kuma ka riƙe mutane ƴan uwanka. Dukkan ku abin da kuka riƙe sunan shi wani Allah, sunan shi min dunillahi, kuma bayan Allah. Duka kun shiga cikin wallazina takazu min dunillahi awliya ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Sai Allah ya ce inna Allah yahkumu bainahum fi ma hum fihi yaktalifun. Lalle Allah zai yi hukunci a tsakaninsu cikin abin da suke saɓani a kansa. Inna Allah la yahdi man huwa kazibun kafar. Lalle Allah baya shirye da duk wanda ya zama makareci mai yawan kafirci. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu damar kaɗai taka da bauta. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba larama.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Bayan Allah ya gama da kafirai masu bautar gumaka, to yanzu kuma Allah yana magana da waɗanda suka ce Allah yana da ɗa. Larabawa a Makka suna da wata aƙida, wasu daga cikin ƙabilun Larabawa shine mala'iku, aƙida suke kenan, shi yasa suke bautar mala'iku. Kiristoci sun riƙe Annabi Isa, sun ne ce Annabi Isa ɗan menene? Sun ce shi ma ɗan Allah ne.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ya yi alarama. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Suka ce Uzairu dan waye? Dan Allah ne. Nasara su kuma suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Wannan akwai rashin hankali a ciki. Ya Allah zai samu ɗa? Me Allah zai da ɗa? Allah bai da buƙata. Ta ina ma ɗan zai samu? Allah ya kunu da huwa ladun.
أن بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Ta ina Allah zai samu ɗa alhali baya da mata? Ai kamin a samu ɗa sai an samu me? Sai an samu mata, shine first step. To Allah bai da mata, to ta ina zai samu ɗa? Allah ya ce duk abin da ka gani Allah halitta shi, kuma shi masani ne bisa dukkan komi. Me ke sa a haihu? In na tsufa ɗan ya taimake ni. Allah yana tsufa? Baya tsufa. Me ke sa a haihu? In na mutu ɗan ya gaje ni. Allah yana mutuwa? Allah baya mutuwa. To me zai yi da ɗa? Sannan akuya in ta tashi haihuwa me take haihuwa? Akuya ‘yar uwarta. Tinkiya in ta tashi haihuwa me take haihuwa? Tinkiya ‘yar uwarta. Mutum in zai haihu ya haihu mutum ɗan uwan shi. Saniya ta haihu saniya ‘yar uwarta. To da Allah zai haihu me zai haifa? Sai ya sake haihu wani Allah kenan. Kenan allolin sun zama guda nawa? Sun zama guda biyu. Ba Allah guda biyu ba, ko mace guda ɗaya take da mazaje guda biyu, akwai rikici ko ba rikici? Ba mamaki ɗaya ya kashe ɗaya. Idan akwai Allah guda biyu, wannan Allah ya ce a yi ruwan sama, wannan Allah ya ce a ba ruwa za a yi ba, ni fari na ce a yi.
فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Da akwai wani Allah banda Allah a sama ko a ƙasa, da sama da ƙasan sun rushe, don za a samu rikici tsakaninsu. Wannan zai ce a yi arziki, wannan ya ce tsiya yake so a yi, wannan ya ce ciyawa ta fito, wannan ya ce gobara za a yi, wannan ya ce a yi ruwan sama, wannan ya ce ba za a yi ba, wannan zai ce mata su haihu, wannan ya ce a'a, a yi mutuwan jarirai. Duniya sai ta yi me? Sai ta rikici. Duniya ba ta zama lafiya sai in Allah ya zama guda ɗaya ne. Ko Najeriya ba ta zauna lafiya ba sai da aka ce shugaban ƙasa guda nawa? Guda ɗaya. Jiha ba ta zauna lafiya ba sai da gwamna ya zama mai guda ɗaya. Gida bai zauna lafiya ba sai da mijin ya zama guda nawa? Guda ɗaya kafin gidan ya zauna lafiya. Saboda haka duniya ba ta zama lafiya sai saboda Allah shi kaɗai ne shi yake gudanar da komai. To waɗannan dukansu sun ce Allah yana da me? Yana da ‘ya'ya. Sai Allah ya ce lau arada Allah, da Allah ya so an yattaki waladan, ya riƙi ɗa, to da ba ku za ku zaɓa masa ba. Ba ku ne za ku yi mitin ku ce Annabi Isa dan Allah ba ne, kun zaɓa masa ɗa. Ba ku za ku yi mitin ku ce Uzairu dan Allah ba ne, kun zaɓa wa Allah ɗa. Ba ku za ku yi mitin ku ce mala'iku ‘ya'yan Allah ba ne, ku za ku zaɓa masa. A lastafa mimma ya khluqu ma yasha. Da Allah shi da kansa zai zaɓa cikin halittunsa ya ce na mai da wani ya zama ɗana, ba ku ne za ku zaɓa mashi ba. To amma yanzu harkar taku akwai shishigi a ciki, akwai zarmiya, akwai wuce gona da iri, akwai ɓamɓarma, akwai kasassaba. Shi yasa kuka ce ku kun zaɓo wasu, kuka ce wa'annan ‘ya'ya ne na Allah. Ba ‘ya'ya ne na Allah ba. Allah bai da ɗa, bai da uwa, bai da uba, bai da wa, bai da ƙani, bai da mata, bai da siliki, bai da kawo, bai da gogo, bai da baffa. Tsakanin alaƙar Allah da kowa da kowa shine kai bawan Allah ne. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar ya nada Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zama komanda da za a je wani yaƙi da ake cewa yaƙin Qadisiyya, kamin ya tafi sai da ya masa wasiya. A wasiyar da ya masa yake cewa ya kai Sa'ad, la yaghurrannaka min Allah an qila khalu rasulillahi wa sahibi rasulillah. Karka yadda ya ruɗe ka a wajen Allah cewa kai kawo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin shi Sa'ad ibn Abi Waqqas kawo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace karka yadda kasancewar ka kawo manzon Allah ya ruɗe ka a wajen Allah. Karka yadda kasancewar ka sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi me ya ruɗe ka a wajen Allah. Karka yadda da wannan, karka yadda ka ruɗu da wannan. Yace fa inna Allah laysa bainahu wa bain ahadin nasab illa bi ta'ati. Yace ka sani Allah bai da dangantaka da kowa a duniya sai dai ta hanyar yi masa da'a. Bayinsa ne shi ko menene shi ko ubangijinsu ne. Kai kawun manzon Allah ne ba kawun Allah ba ne. To kada ya ruɗe ka cewa kai kawun manzon Allah ne, tashi tsaye kaga ka kiyaye dokokin Allah dan Allah ya ba mu nasara a wajen wannan yaƙi. To kenan wannan yake nuna maka cewa Allah bai da kowace irin alaka da kowa sai alaka ta me? Sai alaka ta bauta. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Huwallahu alwahid, Allah nan shine makaɗaici, sannan alqahar, alqahar haka ne, sannan kuma Allah nan shine mai rinjaye, shi shi kadai ne, sannan kuma shine mai rinjaye. Duk duniya in ta taru ba za ta iya rinjayensa ba, shi shi kadai ya rinjaye sammai da ƙasai da duniya da abin da ke cikinta. Shine huwallahu alwahidul qahar. Mai ƙarfin iko irin wannan bai da buƙatar ɗa kamin gwamnatinsa ta cika, bai da buƙatar mata kamin gwamnatinsa ta cika. Hasali ƙarfin cikar gwamnatin ne yasa bai da buƙatar ɗa, bai da buƙatar mata. Mu saboda masu rauni ne, dole kana da buƙatar mata. Za ka shiga gidanka a matsayinka na mai gida, sai ka samu matarka tana sallah. Inda za ka gane kai mai rauni ne, wallahi kamin ta gama sallar sai ka shiga damuwa, sai ka samu wani abu da kake so ka yi abin ya gagara, dole kana jira ta gama sallah ta taimake ka. Ko ta shiga banɗaki, kamin ta fito Sai ka ji ka kagara, sai ka ga abin da kake so ka yi ya gagara, sai sanda ta fito tukuna sannan za ka ga cewa lamuran sun fara ci gaba tafiya daidai. Ba maganar ta yaji ake yi ba, in ta yaji kan ka riga ka shiga uku sai da Allah ya yi da kai. Allah ka ƙwace mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.